Assalamu alaikum. Da fatan mun wuni lafiya, sannan kuma barka da warhaka. So kamar yadda ɗazu na faɗa muku, abincin dare zan yi. So shine na ga ya dace in mu yi shi tare da ku. Don akwai waɗanda suka iya miyan, akwai waɗanda suna da ɗan little challenge akan yadda ake yin miyan, wato shi miyan ayoyo kenan. So waɗansu za su ce in suka yi baya kauri, waɗansu kuma za su ce in suka yi baya yauƙi. So ina so da yau in nuna muku ni ɗan guntun sirri na da ɗan guntun ilimi na da na sani, tunda kullum ina faɗa muku shi ilimi kogi ne, kowa da yadda ta iya yin nata abincin, sannan kuma kowa da irin basiran da Allah ya bata, sannan kuma kowa da yadda ta iya haɗa ɗan sirrika sirrika da irin namu na mata a cikin kicin ɗinta. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, tun da yau miyan namu na gargajiya ne. Ok, kafin mu soma yin abincin, ina so in ɗan muku wani ɗan bayani kaɗan. A gaskiya mata da yawa suna da matsalan yin abincin local abincin mu, miyan mu na gargajiya. Mace ce za ta tashi za ta yi miyan gargajiya, amma in ta tashi tun daga tafashen nama za ta saka su curry, su thyme, su duk wani kayan dai ƙanshi da su waye hakan nan. So sai kuma in aka tashi sai a ɗan yi koron shi daddawa haka. So mata da dama za su yi ta complain, ko in ce kakan ji mata da dama suna complaining akan mazajensu in suka je gida wajen iyayensu mata sukan zauna su naɗi abinci kamar wadda aka koro ko kuma kamar wadda suka shekara ba su ci abinci ba. Ita in ta yi nata duk yadda za ta dage ta ɗan irin ta ɗan masa ɗan haɗi da su waye waye, sai mijin zai dai ci hakan nan, amma kullum abun yana bata mamaki. In ya je ya ci abincin gidansu sai ta yi ta mamakin yadda yake ci. Gaskiya babban matsalar da ake samu matan zamani, ko in ce matan zamani in suka tashi sukan saka wa'annan irin su curry, kayan dai kanshi na zamani yanzu da ake amfani da su kamar su curry, su thyme, su abubuwa hakan nan, sai su yi ta sassaka shi cikin miya wadda gaba ɗaya sai ya ɗauke masa wannan ƙanshin gargajiyan da kuma taste ɗin gargajiyan, sai ya dawo da shi ya bashi wani irin taste ɗin da namiji ba wai ya saba ci ba ne, sai ya ta ganin abun kamar irin ka shi dai dole dai ya ci kawai, shine gaskiyan magana, amma ba wai don asalin gargajiya da kika yi masa ba. Na farko. Na biyu kuma shine, matuƙar in muna so mu yi maintaining wannan harka na gargajiya, taste ɗin gargajiya, tsakani da Allah ya kamata duk wani abun da za mu saka da zai altering wannan ƙanshin ya kamata mu yi avoiding ɗinsa sosai. Baki da alaƙa da wannan, baki da alaƙa da shi, kawai ki ajiye shi a gefe. Ranar da zaki yi continental dishes ɗinki ko kuma irin abincinmu na 'yan Najeriya wanda suke buƙatar wa'annan curry ɗin, ba laifi ki sassaka, amma don Allah harka na gargajiya ki bar masa shi a harka na gargajiya. Babu batun baɗe-baɗe, na ƙara faɗi, a yi haƙuri a bar baɗe-baɗen su curry, su thyme. Sannan kuma yawan yin gata ma irin miyan kaɗi kamar su kuɓewa, kamar shi su ayoyon, shi yake sa ya ƙi yin yauƙi. So kamar yanzu ni babu albasa a cikin nan gabaki ɗaya, bana buƙatan albasa a wajen tafashe na, ban saka albasa ba, bana buƙatan albasa. Mukan je mu ci ma tsire su balangu su waye wadda ba a ma tafasa ba, a dafa shi ba, babu albasa ba komai, aka gama a yayyanka miki ɗanyen albasa ki ci, kuma kina zuwa ki ci. So tafashen nama ko baki yi shi da albasa ba yana daɗi, yana da taste, matuƙar zaki bashi, zaki saka masa ɗanɗano, zaki saka masa gishiri, in kina so ki ɗan daka attarugu ki saka a ciki, ba matsala. So kamar dai yanzu ina so zan nuna mana, zan yi introducing ɗinmu to ingredients ɗinmu. So na farko dai muna da nan kanwa ne a ciki. So nakan dafa, nakan saka kanwan da yawa a cikin roba haka sai in ajiye don ranar da nake buƙatan kamar yin ko ɗan wake ko wani abu makamancin haka. So sannan wannan kuma ayoyonmu ne, na gyara shi tun ɗazu. Sai wannan kuɓewa ne ɗanye, sai wannan tafasasshen naman mu ne da nama a ciki. So sai kuma wannan gishiri ne, wannan daddawa, wannan dakakken citta ne, wannan man gyaɗanmu, wannan attarugunmu, wannan naman kaza ne kawai, shi optional ne. So in kina so zaki iya tafasa shi naman kazanki da shi tafasasshen naman ki so that su yi tare, amma ni na yi su daban-daban ne.
So that lokacin dafuwansu da ɗan bambanci haka, so shi yasa shi na yi shi daban. So kuma da na tashi sai na yi shredding ɗinsa haka, na ɗan babbaza shi hakan nan. So in kina so, don ba za mu ɓata lokaci ba ne, so shi yasa na yi shi haka. So in kina so zaki a wajen tafashen kawai ki bar shi ya ta nuna sosai sosai har ya daddage ya zama hakan nan. So amma domin ba mu da lokaci sosai, ban so mu ɓata lokaci, so shi yasa na yi mana shi haka da sauƙi. So sai kuma ɗanɗanon mu. So duk ɗanɗanon da kike amfani da shi zaki iya amfani da shi. So dama sirrin miyan gargajiya shine ki saka shi, ki bar shi, ki haɗa masa komi da komi. In kika bar, sai ki bar shi akan wuta yayi ta yi a hankali a hankali, ki rage masa wuta gaba ɗaya sai yayi ta yi. In kuka tuna, iyayenmu na da suna amfani da murhu ne, so in aka saka miya kusan tun azahar, ina ga sai mangariba za a kaɗa shi. So shi yasa ɗanɗanon shi yake zama daban. So a yanzu dai ba za mu bari wannan lokutan ya ɗauka ba, amma a gida za ki iya ki ɗauki lokaci ki bar shi tun misali tun ƙarfe irin kaman 3 ki saka shi akan wutan, kika gama komi da komi ki, ko kuma ƙarfe 4 in kika gama haɗa ki rage wutan ki, in ya tafasa sai ki rage wutan ki, sai ki je ki bar shi kawai yayi ta yi a hankali a hankali har lokacin da za ki kaɗa miya. Amma da shike yau ba za mu zauna har awa 1 da wani abu ba, so ina ga dole mu ɗan hanzarta mu yi shi ɗan sharp sharp. So miyan ba zan bar shi ya jima ba gaskiya. So zan yi mana shi yar emergency ne, yar express ne. So ina so ba tare da wani dogon bayani ba, ina so za mu soma wannan ɗinmu. Ina son amfani da babban tukunya a harkar miyan kaɗi domin ina so komi ya sake sosai. So zan soma saka man gyaɗa. Baya son man gyaɗa, bai cika son manja ba. So shi yasa zan yi amfani da man gyaɗa. Kuma tsakani da Allah ni dai miyan ayoyo na ina son ta ji man gyaɗa sosai gaskiya. So attarugu yanzu ma ba shi da zafi. In case in ba shi da zafi. Attarugu zalla ne, ba tumatur, ba komai a ciki. So muna da nau'ukan miyoyi da yawa a namu na arewacin Najeriya, waɗansu ba sai na lissafa muku su ba, kun san su sosai. Sannan a ta kudancin Najeriya muna da su da dama. In Allah ya bani iko, ya bani dama, duk randa zan yi shi zan gayyato ku ku zo mu yi shi tare kamar yadda yanzu muke yi. So muna da su kaman banga soup, muna da su oha, muna da su edikang ikong, muna da su, me yake da suna? Afang. Suna dai da yawa gaskiya. Su bitter leaf soup, ba irin namu yadda muke bitter leaf soup ɗinmu ba, yadda su suke yin nasu. Sannan kuma akwai nsala soup, which is wadda wato white soup kenan. So miyoyi kan dai da dama gaskiya. So yadda muke da miyoyi da yawa, haka suke da su da yawa. So kaman a classes ɗin da nake yi na ɗalibai, in suka zo su, mukan yi miyoyin 'yan kudu ne, ba ma yin namu na gefen arewa, domin na kudu ya ɗan fi wahalan yi, sannan kuma mun ɗan fi samun, ba mu cika samun masu yi mana su ba daga arewa, ko da za su yi ma sai ki ga an canja mishi taste. So amma gaskiya ni in ina yi, nakan yi trying as much as I can in yi maintaining asalin taste ɗin nasu. So kamar yanzu misali, suna da daddawansu da dama, suna da daddawa kusan kashi uku. Akwai iru, akwai shi okpete, sannan akwai ogiri, sannan kuma akwai namu shi namu daddawa da muka saba ko. So duka duk wadda miyan da za mu yi shi, abin da ya kamata ko ya dace mu amfani da shi, da shi za mu yi insha Allah. So in Allah ya bani dama, in Allah ya yarda, duk ran da zan yi na gida zan gayyato ku sai mu yi shi tare, in Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Ina ɗan soya attarugun ne. Akwai waɗanda suke kira oil police ko waɗanda suke damuwa man gyaɗa ya yi yawa. Da Allah ku bar mutane su ji daɗin rayuwa, sau ɗaya ake mutuwa, rayuwar ma sau ɗaya ake yin ta. Ku zauna ku ba da wannan ba, to kar ku damu da wani damuwan me yake da suna. In ba kai ba mutum ɗaya zai ci abincin nan ba, da yawa. So in kika duba content ɗin iya miyan da za ku ci ba shi da wani yawa. So zan saka chicken ɗinmu ne. So in kina so za ki iya using dry fish, sai ki saka shi. So zan saka miyan tafasasshen mu. Sorry, attarugu ne, so ba corona ba ne. So attarugu ne kuma mun rufe ƙofa don ba na son damuwan ta waje haka. So bar wannan. So zan saka daddawan mu. Locally ina making ɗin daddawa na irin haka. Akwai citta, akwai, me yake da suna, akwai shi kansa daddawa. So tsakani da Allah in ba irin haka aka mun daddawa ba, bana so, bana ma ci. So in kina so kar ya miki wari da yawa, ki saka irin, ki yi masa haɗi irin haka. Daga gida suke kawo mun shi. So kuna dai ga yadda nake saka daddawa tsakani da Allah. Don miyan gargajiya ne, babu wani ƙoron daddawa. Ku zauna. In mai gidanki baya son daddawa, ba wai baya son daddawan ba ne, wataƙila warin daddawan ne baya so. So in kina so, abin da zaki kawai shine, kafin ya dawo ki tabbata kin yi masa abincinsa, kin gama, kin bula gida da turaren wuta, so that in ya dawo ba shi da damuwan me kuka dafa, wari gidan yana wari ko wani abu. Wannan citta ne, ginger. So already na riga da na saka, akwai gishiri, akwai magi. So kawai ƙarawa zan yi so that ya ɗan yi balancing da shi ganyen da za mu saka. So kusan zan iya ce muku gaskiya wannan shine bidiyo mafi guntanci ina ga da za mu yi. So ina so zan taɓa taste ɗin miya in ji gishiri ya ji ko bai ji ba. Ya yi daidai. So zan ɗan rufe shi so that ya turara. So at this stage, a nan stage ɗin ne in kika gama, already ya soma tafasa. So abin da za ki yi shine ki rage wutan gaba ɗaya so that daddawanki da jinjanki duka za su nuna ciki tare. So in suka za su nuna, za su ɗauki lokaci su nuna tare. But unfortunately a yanzu da shike bana so mu ɗauki lokaci sosai mu ɓata, zan iya, dole na in haɗa mana miyan kawai shaf shaf. Amma dai a yanzu hakan bari in sake bari shi ya ɗauki ɗan lokaci dai mu ɗan dai dafa dai shi daddawan haka.
Wai me yasa baki sa albasa ba kwata-kwata?
Ba na son albasa gaskiya. Na yi realizing ɗin shi yana ɗan kamar sake mini miyan ne. So shi yana daga cikin abin da ni dai nake ga kamar yana hana mini miya yauƙi. Kowa da irin yadda yake girkinsa, wata za ta ce tana sakawa, wata ta duk dai yadda dai ake so hakan nan.
So kamar yadda waɗansu miyoyi a 'yan kudu za su ce miki ba sa saka albasa gaba ɗaya, mu ma is still okay in baki saka albasa ba. Albasa ba shi ba ne abinci tsakani da Allah, ko babu albasa ana cin abinci. So yana yi kafin nan. So in kina so za ki iya daka, in kina so za ki iya daka ayoyinki. Nakan yi haka, sai in saka masa ɗan kanwa, sai in daka su tare. So wani lokaci ba na yi, amma kuma in na daka ɗin ma yana mini yauƙi a hakansa haka, in na daka shi zallan shi haka. So at the same time in na yi blending ɗinsa haka, still yana mini yadda ya kamata. So a yau ina so zan ƙara masa ɗan kuɓewa kaɗan, ɗanyen kuɓewa, don tsakani da Allah ina son kuɓewa ɗanye sosai. Ina ga zan iya cewa kusan shine favorite miya na. So ina son shi sosai. So nakan haɗa shi wata rana da ayoyo so that ya ɗan sa shi yayi yauƙi sosai. Amma ko da ban saka ba, ayoyon yana iya yauƙi. So amma a yau ɗin zan saka in just kawai in nuna muku akan za ka iya yin wannan, za ka iya using hakan. So ba tare da mun wani ɗauki lokaci sosai ba. So,
Miyan ma yau zai ishe mu cin tuwo.
Na?
Na ce miyan ma yau zai ishe mu cin tuwo kuwa.
Me zai hana? Kuna da miyan kukan ku.
Yana ƙanshi, kuma miyan kuka ba yi maka.
Haba, okay. Ba komai, za mu cinye shi ba ɗumame gobe.
Allahu akbar.
Mai gidan yana son ɗumame.
Kamata
Mai gidan ba a yin tuwo ba a ajiye masa na ɗumame ba, so in mun cinye shi yau ba matsala. So nakan ɗibi na ruwan miya instead of in saka wani ruwa na daban, nakan ɗibi ruwan miyan in ɗan saka shi wannan ɗin kaɗan. Ba wani sosai muke so ba. In akwai buƙata zan ƙara. Zan bar muku naku, ku je ku yi naku.
To, amma kuma wannan ɗin ma za mu taɓa.
Wannan ba a yi da ku ba. Eh?
Za mu taɓa wannan ɗin ma. Kar ki damu. Ko loma ne.
Za ku taɓa, za ku ci shi. Zai dame ku da ƙara. So ba matsala. Okay. So ba shi da kyan gani a hakansa. So you can see tun yanzu ya soma, at least ya yi kauri, sannan kuma ya yi yauƙi because kuɓewan ya ƙara sa masa kauri. So in ma ba kya son saka kuɓewa, za ki iya just go ahead ki blending ɗin shi ayoyinki haka, ko kuma ki daka shi hakan kawai, ba matsala. So shi yasa na ce muku yar sharp sharp za mu yi.
Ya yi kyau wallahi.
Ƙwalelen ɗin mutane.
Yawu zai iya.
A to.
Yawu zai iya.
Eh, kaman ba kuɓewa a ciki.
Saka kanwa.
Ta can can kar ku ji shiru. Na ce musu ga ki can a can kar su ji shiru.
Kar ki damu. Ina so in ƙara ɗan ruwa ne kaɗan. Ina so in ɗan ƙara ruwa kaɗan.
Saboda ya yi tauri ko?
Eh, ya ɗan yi kauri kaɗan. So zan saka kanwa. So za ki iya, in kika saka, za ki iya barin, me yake da suna, shi wannan ɗinki ya diddige a cikin naman kazanki. So ba sai kin tsaya, don na gaya muku ɗazu za mu yi shortcut ne, shi yasa. So miƙo musu shi su gani. So kun ga? So ko da babu kuɓewan, ko da shi kaɗai wannan ɗin na saka, zai yi kauri haka shi ayoyon. So in kina so za ki iya ki bar shi haka, in kina so za ki iya ki saka masa wannan kuɓewa, duka zai yi. Ina so in taɓa in ji taste ɗin gishiri wadda tun daga farko dai na san yadda na saka, na san zai yi daidai ba tare da sai na taɓa ba. Daidai. Kin kashe wancan miya?
Na kashe.
Okay. So bari in bar shi ya ɗan ƙara, just ya ɗan turara kaɗan. Bari mu yi cleaning ɗin wajen so that ya wannan. Kar ku manta vegetables ne, baya buƙatan ya jima yana kan wuta domin kar nutrient ɗinsa su fita. So daga ɗan juye mana wannan a cikin leda, wannan sai ku haɗa shi a cikin wannan, gobe sai mu sake wani ko?
She's clearing her kitchen.
Na? Ɗauko min wancan miya.
Wancan ɗin ne?
Wannan ku juye shi a cikin leda. So na ɗaya ludayin.
Kauri.
Na?
Ya yi kauri.
So ina son miyan ya ƙarasa ne at least. Na?
Yana gurin ki, ta kawo miki, kar na je ɗaukowa na shiga.
So as usual, da abin da zan yi serving ɗinsu. Already mun riga da mun gama tuwo tun ɗazu. So ba mu da,
Nafisa.
mun gama tuwo tun ɗazu. Akwai waɗanda za su ce ƙulla tuwo a leda waye, da Allah ni I'm not, ba damuwa na ba ne irin wannan abun. Kullum ina faɗi mutuwa ɗaya ake yi. So in Allah ya riga da ya ƙaddara abu zai same ka, zai same ka. And after all, kullum kawai cikin faɗa mana microwave suna yana saka kansa, wani leda da a tuwo, wani toilet paper, duk dai wannan shiriritan ba ni da lokacin wannan gaskiya ne. So Sa shi a deep freezer, in ba haka ba zai ɓaci. So already. Ah, da Dodo?
Na, ya yi kauri. Ya yi kauri ba?
Ya yi kauri, ya shanye ruwan ma gaba ɗaya, ashe ina zaune a nan wajen. Okay. So,
Sai dai kin nuna musu sai a ƙara ruwa.
Eh, kar ki damu, ba matsala. Ya ma wannan ɗin shi
Abincin nan zai yi daɗi.
Sannu Hajiya.
Allah ya riƙe abin tukunya da fito da shi.
Kai Dodo, na riga ki.
Wane mai cewa zai ci
Tun ana yi na ce ni ne.
Ni ne.
Ni ce. Marfin tukunya na a rufe miyan nan. Kin ga Doddo? Ga Doddo nan. To suna ta jin muryanki, ba sa ganin ki.
Ah, to. Na so ya zauna a farfesu ne, so na kai shi kitchen ɗin waje, na saka shi don kar ya dame mu da ƙara a nan. Unfortunately, ya yi kauri, amma ba matsala tunda da tuwo ne, ba matsala, ba ni da problem da wannan. Dama na yi shi don karyawan gobe ne.
Look at Heidi. She's
Okay. To, ga tafi da shi. So, miƙo musu shi duka su ga. So kamar kullum, ba lallai sai kullum dole sai an saka wa mai gida abinci a cikin kula ko wani abu ba. Matuƙar yana kusa zai ci, kawai sa masa shi a abu irin haka, abu mai ƙawatarwa mai kyau. Ba kullum ya zamana kulansa guda ɗaya, kullum kula ɗaya, kullum kula ɗaya, kullum plate ɗaya, kullum plate ɗaya, babu wani sauyi ko wani abu, ko kuma kullum kofuna ɗaya. Ya kamata kuna ɗan ciccanjawa, babu wanda baya son abu na ɗan sauyi haka dai ɗan lokaci lokaci. So da fatan kun ƙaru da abin da na nuna muku. So ina fatan mu kasance da ku insha Allah in zan sake yin wani abu. So na bar ku lafiya.